الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على خاتم الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau 17 ga watan Safar, shekara ta 1446 Hijiriya, wanda ya dace da 22 ga watan August, shekara ta 2024 miladiya. Muna darasi na 28 a cikin karatunmu na wannan littafi mai albarka, Riyadus Salihin na Imamun Nawawi rahimahullahu ta'ala rahmatan wasi'a, wanda muke gabatarwa a wannan babban masallaci na Juma'a na sabuwar Jami'ar Bayero, Kano, Najeriya. Yau insha Allah za mu ɗora kan inda muka tsaya a satin da ya wuce. Yanwa za su iya tunawa, muna hadisi na 28 a cikin wannan littafi, hadisin Anas ɗan Malik da yake cewa yayin da Annabi ya rashin lafiya, a irin yanayin da ya kasance ya fada cikinsa, da abin da diyarsa Fatima ta faɗa masa. Muka yi bayani akan rashin lafiya Annabi sallallahu alaihi wasallam da kuma rasuwarsa da abubuwan da suke ta faruwa bayan ya rasu. Yau za mu ɗora hadisi na 29. Mahallu shahid a cikin wancan hadisin, kar ku manta muna bayani ne akan babu sabar, babin haƙuri. Yana cikin haƙuri mai girma, haƙuri da rashin Annabi, haƙuri da rabuwa da manzan Allah sallallahu alaihi wa sallama. Hadisi na 29: wa an Abi Zaid Usama bin Zaid ibn Harisa maula Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam wa hibbihi wa ibn hibbihi sallallahu alaihi wasallam radiyallahu anhu قال: أرسلت بنت النبي صلى الله عليه وسلم: إن ابني قد احتضر فاشهدنا. فأرسل يقرئ السلام ويقول: إن لله ما أخذ وله ما أعطى وكل شيء عنده بأجل مسمى، فلتصبر ولتحتسب. فأرسلت إليه تقسم عليه ليأتينها، فقام ومعه سعد بن عبادة ومعاذ بن جبل وأبي بن كعب وزيد بن ثابت ورجال رضي الله عنهم، فرفع إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم الصبي، فأقعده في هجره ونفسه تقعقع، ففاضت عيناه، فقال سعد: يا رسول الله، ما هذا؟ فقال: هذه رحمة جعلها الله تعالى في قلوب عباده، وفي رواية: في قلوب من شاء من عباده، وإنما يرحم الله من عباده الرحماء. متفق عليه. Wannan hadisin na Abi Zaid ne. Abi Zaid alkunyan shi sahabin ne, sunansa Usama bin Zaid. Abu Zaid Usama bin Zaid, kamar sunan babanka Ibrahim, sai kai wa kanka alkunya Abu Ibrahim, ma'ana ka yi wa babanka takwara. To shi ma ɗin haka yi. Usama ibn Zaid bin Harisa maula Rasulillahi sallallahu alaihi wa sallama, ɗana ya kusa mutuwa, shine qad tudira, ay hadarahu muqaddimatul maut, alamomin Mutuwa, hadaratu muqaddimatul maut, alamomi na mutuwa duk sun zo wa yaro na. Diya ce ga Annabi mai suna Zainab, ɗanta bai da lafiya, ta ga alamar zai mutu, ta ce bari ta aika wa Annabi ya zo ya yi wa yaron nan addu'a. Wanda Allah da aka gaya masa cewa diyarka tana kiranka, shine fashhidna, ka halarci inda muke ya Annabi, sai ya aika mata ya ce yana gaishe ta. Bai ce zai zo ba, bai ce bai zai zo ba. Fa arsala, sai ya aika mata, yuqri'u salam, cewa yana gaishe su, yana musu fatan alheri. Abubuwa sun masa yawa, uzurruka sun masa yawa, amma ya aika wa yarsa gaisuwa. Wannan tarbiyya ce, uba ya aika wa ɗiyarsa da take aure ya ce aje a ce ina gaida wance. Ko wani ya zo zai koma wajen ɗanka yana wani gari, ka ce in ka je ka ce ina gaishe shi. Babu laifi dan uba ya aika a gaida ɗansa, ba laifi ba ne. Zai ji daɗi cewa ubansa ya damu da shi, zai ji daɗi cewa mahaifinsa yana kulawa da shi. Shikenan ya ce kuma a gaya mata idan yaron nan ya mutu, inna lillahi ma akhadh wa lahu ma a'ta, na Allah ne abin da ya karɓa, wa lahu ma a'ta, na Allah ne abin da ya bayar, wa kullu shay'in indahu bi ajalin musamma, kowane abu a wajen Allah yana da ajali ambatacce, ma'ana yana da lokaci ayyananne, ambatacce, sananne. Faltasbir, ta yi haƙuri, waltahtasib, ta nemi lada, ko ya yi haƙuri ya nemi lada. Shikenan ɗan aike ya tafi, ya je isar da saƙo ga ɗiyar Annabi Zainab cewa ga abin da babanki ya ci. Wannan addu'ar ku ja mata layi, ita ce addu'ar da ake gaya wa mutum in an yi masa mutuwa. Duk wanda ya baka labari babansa ko ƙaninsa ko ɗansa ko ɗiyarsa ko matarsa ko abokinsa ko wani nasa Allah ya masa rasuwa, to abinda za ka ce inna lillahi ma akhadha wa lahu ma a'ta wa kullu shay'in indahu bi ajalin musamma faltasbir wal tahtasib. Addu'a kenan da ake yi wa wato wanda aka yi masa rashi, ba shi wanda ya mutum ba, wanda aka yi wa mutuwa shine ake masa wannan addu'a. Shine abin da sunna ta tanadar. Ba wai mutum ya zo ya baka labarin mutuwa shikenan sai ka ce inna lillahi, dan Allah mutuwa yi, kadda ya mutuwa yanzu Alhaji mutuwa yi. To me kai in banda ƙara masa damuwa ba? Ba kai mai addu'a ba, ba kai wa mamacinsa addu'a ba. Yana gaya maka sai ka ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, inna lillahi ma akhadha wa lahu ma a'ta wa kullu shay'in indahu bi ajalin musamma faltasbir wal tahtasib. Kai haƙuri ka nemi lada a wajen Allah. Jama'a, wannan shine sunna din, wannan shine addini. Mu rinka ɗabbaƙawa a cikin mu'amalolinmu na yau da gobe. Ko ta'aziyya za ka yi wa mutum, wannan ita ce addu'ar da ake yi wa mutum in an je mai ta'aziyya. Inna lillahi ma akhadh wa lahu ma a'ta wa kullu shay'in indahu bi ajalin musamma faltasbir wal tahtasib. Abu na farko, idan an baka labarin mutuwa, abinda za ka yi shine za ka ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Haka aka ruwaito manzon Allah yana yi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Babanka ne ya rasu, Mahaifiyarka ce, dan uwanka ne, abokinka ne, danginka ne, duk wanda Allah ya masa rasuwa aka baka labari, to wannan shine abin da sunna ta karantar. Sai a ƙoƙari a haddace wannan addu'a. Annabi ya ce aje a gaya mata. Yaron bai mutu ba, amma annabi ya aika addu'arsa in advance. Bai mutu ba yaron, amma manzon Allah ya turo addu'arsa tun wuri, in ma ya mutu din gashi. Aka gaya mata, ta da aika masa, ta ce tuksimu alaihi la ya'tiyannaha. A gaya manzon Allah na hada shi da Allah, shine tuksimu alaihi, na hada shi da Allah, na gama shi da Allah, ina masa magiya lalle ya zo, ba na son yaron nan ya mutu. Annabi bai zo ga yadda yanayinsa yake masa addu'a ba. Abu ya girmama. Da aka gaya masa wannan zance, sai ya tashi, sai ya ɗauki abokin tafiya, abokanan rakiya. Galiban jama'a, galiban manzo Allah idan zai yi tafiya yana ɗaukan abokanan tafiya, baya tafiya shi kadai, saboda duk inda zai je alheri yake, ba wani abin da zai yi da zai ɓoye wani. Kuma ɗabi'ar babban mutum haka ne gaskiya, duk inda mutum yake babba to za ka ga baya tafiya shi shi kadai. Haka sunnan take. Ko yaya ne sai ka ga wani yana ɗan raka shi ko yaya, saboda muhimmancinsa a rayuwa. Ya ɗauki Sa'ad ibn Ubada da Mu'azu ibn Jabal da Ubayyu ibn Ka'ab da Zaid ibn Sabit wa rijalun, da ma wasu mazaje da mai riwaya bai kawo su ba. Malam, ka duba mutunta ɗan adam. Wannan fa ƴarsa ce, zai je ya duba jikansa, amma duba saboda annabi yana girmama ɗan adam, ya kambama abin, sai da ya ɗauki mutane sama da mutum 10, ya ce ku zo ku raka ni, zan je gaida ɗan gidan Zainab, jikansa. Za ta ji daɗi cewa tana da matsayi. Daga nan nake so na gyara mana wani tunani da mutanenmu suke da shi. Wai sai ka ji ana cewa wane ai ci tun da ya aurar da yarsa ko gidanta bai taɓa takawa ba, wai abun yabo ne. Ai shi baya zuwa gidan 'ya'yansa, ai ita tun da ta aurar da ɗiyarta bata taɓa zuwa ba. To laifi ne dan uba ya je gidan ɗansa? Laifi ne dan uwa ta je gidan ɗiyarta? Babu ɗan da bai zai ji daɗi ba a ce yau kana gidanka a ce babanka ya kawo maka ziyara. Da haka wannan al'ada da muke da ita ta ƙin zuwa gurin 'ya'yanmu, gidajen 'ya'yanmu, ba addini ba ne, gargajiya ce kurum. Kuma kar mutum ya ɗauka in ya yi haka wai Allah zai ba shi lada. A'a, ka je gidan ɗiyarka, wata ran ba aune, ka kai mata ziyara, yi mata cefane, musamman idan tana da miji mai rauni, yi mata sayayya, tsaya a bakin titi ka sai wa jikokinka lemo da ayaba, tsaya wajen mai kayan miya ka ce ya kullo maka ledoji, ka zuba a ɗin mota ko ka ɗauro a mashin. Ka je gidan ɗiyarka, jikokinka sun zo, ka ce ku ɗauki ledodin nan ku shigar, abinda ubansu ma wataƙila baya kawowa. Sai ka ji sun ce kakanmu ya zo ya kawo mana. Haka ake yi. Amma mutum sai ga ya je yana ta hidima a wani wuri daban, ga inda ya kamata ya hidima ya samu lada. Muna da riwayoyi da yawa da manzo Allah yake kai ziyara gidan diyarsa Fatima, ita ce dai babbar diyar. Nan gashi Zainab ya je, Fatima kuwa da kafarsa cikin dare ma yake zuwa gidan Ali bin Abi Talib.
Har sun yi banci ya kwankwasa ƙofa. Wani magana, a siriki na ne, a ai akwai kunya tsakanin siriki. Eh, akwai kunya tsakanin siriki, amma kuma ba a haramta zumunci tsakanin siriki da sirikinsa ba. Da haka yan uwa na wannan generation din, ku rinka canja mu'amaloli, ku rinka gyara mu'amala, mu shigar da addini cikin zamantakewa mu, ya fi daɗi. Da haka ku kai ziyara gidan ‘ya'yanku, ku gaishe su, kuma musu abin alheri inda dama. To nan ka annabi ba shi kaɗai bai tafi, har da wasu mutane suka tafi tare, sallallahu alaihi wa sallam. Farufiya ila rasulillahi sallallahu alaihi wasallam sabi, kawai sai aka ɗago yaron aka miƙo wa annabi, ashe bai mutu ba. Yana zuwa sai aka miƙo masa. Fa aqadahu fi hijrihi, ya zaunar da yaron a cinya tasa. Ka duba, ashe annabi yana ɗaukan yara. Yaron yana dab da zai mutu, annabi ya riƙe shi ya ɗora shi akan cinyarsa, kamar yadda in an zauna ana riƙe yaro ana ɗora shi a cinya. Wa nafsuhu taqaqa, ran yaron yana kaiwa da komowa, kamar irin ya je ya dawo, ran kamar zai fita, ran kamar zai fita, ya je ya dawo, yana raurawa, tattarib. Kurin da annabi ya ga yaron nan yadda yake wahala, ka san idan mutum aka zo cire ran shi akwai wahala jama'a. Mutanen da suke mutuwa ba sa dawowa ne suna ba da labari, shi yasa ba mu san ɗacin mutuwa ba. Da Allah yana rashin lafiya ya ce ku saurara, inna lil mauti sakarat. Mutuwa fa tana ita matsalarta idan an yi ta ba a dawowa a ba da labarin me ya faru, sai dai a kiyama. Kuma ran mutum, kamar yadda riwaya ta zo, ana tatse shi ne, ana jawowa. Shine za ga mutum wani lokaci in mutum zai mutu sai ka ji yana cewa ina jin wani abu yana tahowa ta nan, gashi ya matso nan gurin, ina jin sai ya matso nan can, sai ka ji ya dawo nan, yana kama kirjinsa, a nan yake damuna, ya tsaya mun a makogwaro. Ran ne ake tatso shi, ana tatsowa, ana tatsowa. Daga nan sai ka ji ya daina magana put, sai ga ya ɗaga kanshi. Idan an ɗauki ran mutum galiban idan yana bin rai, kamar yadda riwaya ta zo, idan mutum yana bin ransa. Shine yawanci zaka ga mamaci idan ya mutu sai ga idansa a kafe. Ai lokacin da aka zare ran ana tafiya da shi, ai yana kallo ne haka. To tunda ya riga ya mutu, to shikenan, idan ba zai sake motsa ba, zai tsaya ne cat. Ai daman sai da rai ake motsa ido. To shine manzo Allah yake cewa idan kun zo kun tarar da mamaci idansa a buɗe, to ku yi ihmar, ku yi ghamt, ku sa ruwa a hannunku ku rufe idan, ku jawo abin, saboda fatar ta daina aiki, ai ba za ta iya tahowa ta rufe ba. Shi kuma idon shi ma ya daina aiki, ba zai iya motsi ba. Da haka sai ka kawo hannunka ka jawo fatar idon, kana rufewa, kana sa ruwa kana rufewa har ya rabu. Amma in ba haka ba, a buɗe zai tafi, haka za a binne shi. In ma wanka za a masa, haka za a binne shi. Sai za ga arna da yake su ba san wannan ka'idojin ba, sai ga arna ya mutu idonsa biyu ana kallon sa. Kuma kamar yadda na gaya muku, duk wanda za a ciri ransa sai ya sha wahala. Shine dalilin da ya sa annabi yake kuka da ya ga ran yaron nan yana kaiwa da komowa, wa nafsuhu taqaqa fa fadat ainahu. Kawai sai idanu annabi suka fara zubar da hawaye. Fada kwaranyowa, fada ya fidu, summa afidu min haisu afada nasu. Kawai idan manzo Allah sai fara zubar da hawaye. Wannan yana nuna ashe manzo Allah yana da tausayi, Ashe manzon Allah yana jin kai. Faqala Sa'adun, sai Sa'adu ya ce, ya Rasulullah, ma hada? A'a, Sa'ad ibn Ubada, ɗaya daga cikin sahabbai 'yan aljanna, ɗan rakiyan, tunda da shi aka zo, kawai sai ga annabi yana kuka. To sai ya tuno cewa ai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ai ya taɓa gaya musu cewa haramun ne kukan mutuwa, haramun ne in an yi mutuwa ai kuka, haram ne. Allah baya so in an yi mutuwa ana yin kuka. Ana so mutum ya daure, ko babansa ya mutu, ko mahaifiyarsa ta mutu, ko ƙaninsa ya mutu, ko maƙocinsa ya mutu, ko waye ya mutu, to sai mutum ya cije, ya daure, ya kame. Akwai damuwa, akwai ɓacin rai, akwai baƙin ciki, akwai alhini, akwai tunani, akwai abubuwa, amma ba a son kuka. To shine Sa'ad sai ya ga annabi yana kuka, sai sha ya haka kai kuma da kanka ya Rasulallah, ba ka hana mu ba? To wannan shi yake nuna mana ashe kullum idan mutum ya ce kada, ya gaya wa mutane kada ku aikata kaza, to shi ma fa yi ƙoƙari kar ya aikata abu. Ɗabi'ar ɗan adam, in ka hana shi abu, kai ka zo kana aikatawa, to zai zo yana tuhuma kai ce to yaya kai ka hana ni kuma kana yi? Shi sa Qur'ani ya ce, ya kwanda kai imani, lima taquluna ma la taf'alun, me yasa kuke faɗan abin da ba ku aikatawa? Yaya mutum zai ce kuma shi bai aikata ba? Wani ya ce, la tanha an khuluqin wa ta'tiya mislahu arun alayka idza fa'alta azim. Karka hana wata ɗabi'a, wata tada, wani yanayi, karka hana a aikata wani abu kuma wa ta'tiya mislahu, kuma kai ka zo kana aikatawa. Ku daina ƙarya, ƙarya ba kyau, kuma ka zo kana shirya ƙarya. Ta wani yaro ya ce, ka ai babanmu mugun maƙaryaci ne. To yaro ne, yadda yake gaya abokanansa aka yi faɗa, saboda ya masa ƙarya yau, gobe ma ya masa ƙarya, jibi ma ya masa ƙarya, shi kuma yana riƙewa. Yana ko abin da iyaye suke, mutum ya ce wa yaro wai in kai wani abu zan saya maka kaza, to in fa yayi ka saya masa, dan yana ku riƙewa zai ce ai babansa ya ce zai saya masa kaza. In ka gina shi akan wannan zan saya ma, zan saya ma, kuma ya ga baka saya, sai ya ce ko ya faɗa ma ba saya zai ba. To yana girmama ka kenan, ba zai ƙaryata ka ba. Sai ka faɗi abin da za ka iya yi. In dai ka ci jarabawa sai na sai maka alawa. In dai ka ci jarabawa to zan sai ma alawa. Kaga da ya ci jarabawa sai mai alawa. In dai kana zuwa masallaci to ko sai na sai maka keke. Da kaga yana zuwa ce baba ina fa zuwa masallaci, sai ka ce to za a siyo maka, je ka siyo mai. To irin wannan kyauta ba ta cikin kyautar da aka hana mutum ya ware ɗansa ya bashi ya hana wani. Duk abin da yake na motivation ne, kayi ne don ka zaburar, to wannan ba laifi ba ne. Yaro mai ƙoƙari kai masa wata hidima saboda abokinsa, ɗan uwansa, ƙaninsa, yayansa ya ji shi ma ya ƙara dagewa don shi ma a yi masa wannan. Haka matanka, hajiya in kin kula da tsaftar gidan nan akwai kujerar umra da za a baki. In dai gidan nan ana kula da shi bana ganin ƙazanta. Ta dage tana kula, tana tsafta, tana gyarawa. Wacce ku ga ta can ƙazama, kullum ɗakin ta ƙudaje da datti, kicin ɗinta baya shiguwa, toilet ɗinta inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, ɗakin ta baya ganuwa, tarkace, shirme. Wacce ku ta bi umarninka, to dan zaburarwa ba laifi kai mata wata kyauta ta musamman, ita kuma wannan ka hana ta, ba dan komai ba saboda wani aiki ka bayar ka ce ai maka, kuma baya cikin abubuwan da suke na wajibi, ihsani ne, kyautatawa ne. Me yasa ne miki? Dan gobe ke ma wacce baki ba ke daɗa kyautatawa. Jama'a, wannan yana nuna mana manzon Allah yana da tausayi, kuma wannan yana nuna mana cewa abin da ake cewa wai idan ka ga malamin ka yana abu wai ka kama baki ka zuba ido kai shiru ka kai magana, a'a, wannan ba aqida Ahlus sunna ba ne. Aqida ta Ahlus sunna wal jama'a, duk wanda yayi abu ba a gane ba tambaya ake.
Tambaya. Komin ilimin mutum da tsoron Allahnsa, in dai yayi wani abu da ba a fahimta ba, to a tambaye shi, authority, ya ba da hujja, ya ba da dalili, saboda ba wanda ake mai wahayi. To ko annabi ma da ake masa wahayi ana tambayar sa, shi kaga duk abin da ya yi daidai ne, to kai fa? To amma a cewa ya ba a tambaya, akwai yan bid'an da ba sa tambaya, wai in kai tambayi malamin ka wai kai rashin kunya, wai ai marasa kunya ne masu tambaya. A'a, gashi an tambayi annabi, gashi manzon Allah ya yi kuka, an ce yaya aka yi haka? Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya zo yana sallar nafila bayan la'asar, aka ga yana nafila bayan la'asar, kuma sun san ya karantar da su hadisi cewa haramun ne a yi sallar nafila bayan asuba, haramun ne a yi sallar nafila bayan la'asar. Kawai sai aka ga yana sallar nafila bayan la'asar. Sai aka tambaye shi, aka ce ya Rasulullahi, ka ce kar a yi, kuma mun ga kana yi. Sai ce eh, sallar nafila ta ne ta bayan azahar da na saba ina yi na wuridina, na yi baƙi suka shagaltar da ni, suka hana ni na yi sallar, ina fuskantar baƙi, don haka yanzu nake ramawa. Kenan kaga ya nuna bai canja maganarsa ba, dokar ta cewa kada a yi sallar nafila bayan la'asar tana nan, kada a yi sallar nafila bayan asubahi tana nan. Amma me yasa ya yi uzuri? Sai ya bayanin uzurin. Kenan idan mutum ya samu wani uzurin da bai samu ya nafilarsa na wuridi da ya saba yana yi bayan azahar ba, zai iya ramawa bayan la'asar kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya rama. Da haka ana karanta hadisi ne jama'a don ya gyara mu'amalar mutane da addinin, shine amfanin karanta hadisi, kuma ana ɗaukan darussa ne a cikin hadisi. Da haka sai manzon Allah ya ba wa Sa'ad ibn Ubada amsa, sai ce hadhihi rahmatun ja'alaha Allah ta'ala fi qulubi ibadihi. Ya Sa'ad, wannan hawaye da ka gani tausayi ne, shine rahmatun, shine fasarar rahmatun a nan. Hadhihi rahmatun ma'ana wannan tausayi ne, wannan jin kai ne da Allah ya sa a cikin zukatan bayansa. Duk mai tausayi in ya ga an mutu zai zubar da hawaye. Duk mai jin kai da tausayi in ɗansa ko jikansa ko matarsa ko malaminsa ko babansa ya mutu, wannan rahama din, wannan jin kai da ke cikin zuciya da Allah ya sa, to shine za ga kana zubar da hawaye. Ko ai hadari a mota, ka zo wuce ka ga an mutu, kawai a ga kana kuka, tausayi ne. Ko ka ga wani yana dukan wani ba yanda za a yi, kawai ka fashe da kuka kana zubar da hawaye, tausayi ne. Ko ka ga wani abu da ya kamata ka yi wa wani amma ba za ka iya ba, tausayi ne. Ko wani bayi da lafiya yana cikin ciwo, ka je duba shi a asibiti kana zubar da hawaye, tausayi ne. Kenan kukan da aka hana bayan mutuwa ba zubar da hawaye ba ne. Ya halatta a yi kukan zubar da hawaye da shisheka duka ba laifi. Wannan irin shisheka wannan ba laifi, saboda haɗiye kukan ne. Amma wani kuka aka hana an yi mutuwa? Wayyo Allah na shiga uku, ihu ihu, daga sauti ɗin nan, wannan shine ake cewa kukan kera, wannan shine haram. Don haka idan an yi wa mutum mutuwa aka ga yana zubar da hawaye ko yana ta haɗiyan kuka, yana ta kaɗa kansa yana haɗiye kuka, ba wai ya saba wa Allah ba ne, iya da tausayi ne, iya da jin ƙai. Wani yaro baban shi ya mutu, an zo ana zaman ta'aziyya, ya koma gefe yana riƙe da babbar wayarsa iPhone, yana chatting, yana shiga YouTube, yana kallon hotuna, har da abin dariya yana yi. Sai wani abokinsa, sai na maka taimako, taimako mai ƙarfi, sai na bi ka lokacin da mutanen nan na Makka sai sun kore ka. Wannan malamin yake gaya annabi tun lokacin farkon zamansa, annabi ya ce waɗannan mutanen na Makka sai sun kore ka a garin nan. Annabi ya yi mamaki ya ce awa mukhrijiyahum, yanzu ni ɗin waɗannan mutanen na Makka ni za su fitar da ni?
Waraka ce ai ba wani mutum da ya zo da irin alheri da ka zo da shi face sai mutanensa sun yi gaba da shi, illa udiya, sai an yi gaba da shi kuma sai sun kore ka daga gari. Ni ko da ina tare da kai, wallahi sai na wanke kadaminka na sha ruwan, kuma wallahi sai na bi ka. Amma kafin annabi ya kai wannan lokaci, wannan bawan Allah ya mutu. Shine malamai suke ta saɓani, me hukuncin wannan, shi kam musulmi ne ko ba musulmi ba ne, sahabi ne ko ba sahabi? Wannan wani karatu ne shi kuma na daban kai ta bugawa. Tunda ya ce inda ina nan zan bi ka, to kuma Allah bai kaddara annabi ya tashi yana harkar da'awa da annabtansa lokacin da za a kore shi a lokacin yana nan ba. Wasu malamai suka ce to ai ya riga ya imani, ya riga ya imani. Wasu kuma suka ce a'a, to ai bai zo ya gamu da annabin bai yi imanin ba. To wannan wani abu ne daban, karin wata lokaci ina gaya muku wannan duk Khadija ne ta yi, ta dawo da shi gida, ta ci gaba da kula da shi. Khadija ita ta ɗauki annabi fa, yana kiwon tumaki da dabbobi, ta fitar da shi daga daji, ta ce tafi Sham, ɗauki kaya ka je ka kasa ka sayar, ga dukiya ta na danka maka. Tana neman waye amini amintacce, aka ce ga wani sunansa ma Aminu, ta bashi ya je ya kasuwa. Ta dalilin na Khadija manzon Allah ya fara zuwa kasuwa ya kasa kaya. Mai riwaya yake cewa lokacin da annabi yake ɗiban wannan kaya a raƙuma ana liftawa ana tafiya, yana tafiya ƙasar Sham business. Annabi ya yi kasuwanci a ƙarƙashin wa? Nana Khadija. Ashe kasuwanci halal ne, ashe musulmi idan ya samu abin da zai saya ya sayar, ya ɗauka ya kai ya sayar. Annabi ya taɓa yi. Ta ce wallahi idan girgije ya zo hadiri sai ya zo, in a rana ne sai rinka musu inuwa. In manzo Allah ya kasa kaya nasa ake fara sayewa, ai ta saya, ai ta saya, ya haɗa kaya ya soke kuɗi ya tafi, ya je ya zube mata, ya ce gashi, ta ɗauki nata ta bashi nasa, ya sa aljihu ya je kula da rayuwarsa. Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Khadija nan ita ce mahaifiyar Fatima fa radiyallahu anha, ita ce mahaifiyar Zainab Ummu Kulsum, ita ce mahaifiyar Abdullah, ita ce mahaifiyar duk 'ya'yan annabi, ita ta faifa masa. Kuma abin mamaki, ya aure ta sai da ta yi aure biyu, ta yi auren fari ta fita ta haihu, ta yi aure na biyu ta fita ta haihu. Ka duba dan a nuna maka manzon Allah yana yin aure ne dan Allah, dan manufa. Ya kamata mutum musulmi ya rinka yin aure don manufa, ba don sha'awa ba kawai. Kaga yarinya tana kyalkyali a hanya, ashe fasika ce, fajira ce, ka ce kai dai inna Allah ala kulli shay'in qadir, za ta shiru, za ta gyaro, sai ka je ka kwashe ta. Maciji ma yana da kyau ai. Ka yi aure don manufa. Akwai yarinyar da zaka ganta kyau ba ta da kyau, amma kuma gwal ce, jari ce, ba ka da ciwon kai, ba ka da damuwa. Amma waɗanda ka makalewa kake so ɗin, da yarintarsu ko da yarintarta da kyanta da kaza, in ka zo gidan kuma ta yi ta gasa ka, in ta ga dama kuma ta tsallaka har mahaifiyarka ma ita ma a gasa ta. Annabi bai taɓa yin aure ba, ya je ya auri bazawara. Nana Khadija ai ta kankaro, ai Nana Khadija ai ta kankaro zawarawa ai. Wata bazawara aka yi magana ta ce a faran bai, ta ce mu aka fara aura, ta ce dan ma mazan wannan zamani ba sa bin sunnar annabi, ai kamata ai su fara auren zawarawa. In ji ta fada fada, ba ni na fada ba. Kuma haka ya ci gaba da rayuwa da ita. Nana Khadija malam cikin falalarta ita ce matar da annabi bai taɓa mata kishiya ba. Ka gane kuwa? Tun rayuwar da suke ta tara masa 'ya'yan nan bai taɓa tunanin zai auri wata mace ba. Haka Zahabi ya faɗa. Walam yanki alaiha ghairaha, bai yi wa mata kishiya ba. Amma duk matan annabi gaba ɗaya da manzon Allah ya aura ya yi musu kishiyoyi har guda 10. Amma ita lokacin da yake rayuwa da ita bai yi tunanin ma ya ƙara aure ba.
Bayan na Khadija ne annabi ya auri na Sauda, ya auri wance, ya auri wance, ya auri wancan, ya ta aura. Malamai suka ce kun san me sirrin? Duk abin da yake buƙata na kulawa akwai shi a wajen na Khadija. To kaji kaɗan daga cikin falalar Khadija. Lokaci ya ƙure, insha Allah a tunatar da ni sati mai zuwa in mun zo tambayoyi sai kuma mu faɗi falalar na Aisha, sai kuma ku zaɓa ku ga wace ce tafi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Wa subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka.